Tarkashi yadda wata sabuwar dambarwa kuma ta kunno kai wato a Najeriya. Yanzu haka dai bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wato kuma Tinubu shine shugaban wato a hukumar nan ko kuma a ce ƙungiyar ECOWAS kuma mai shiga tsakani. Yanzu haka dai sojojin Najeriya sun tabbatar da cewa akwai mutanen da ke zuga su, ma'ana su yi wa Tinubu juyin mulki shi ma kansa. Wai iyazu billahi. Yanzu haka dai za a iya ce al'amura na ci gaba da cakuɗewa daidai, kuma an yi nasara inda sojojin suka fito suka bayyana kuma suka tabbatar da cewa wannan al'amari ba abu ne mai faruwa. Ku biyo mu a cikin bidiyon dan jin ya ta faru kuma ya aka haihu a rawaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Wata majiya mai tushe dai ta tabbatar da cewa sojojin Najeriya sun yi Allah wade kuma sun tona asirin ko kuma a ce sun bayyana cewa akwai wasu mutane da ke shirin wato zuga su ko kuma ma suna yi musu famfo ta ƙarƙashin ƙasa cewa su kifar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A daidai lokacin da ake cikin raɗaɗin wato kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, kuma ana ta iya ƙoƙari domin shawo kansa, kuma sai ga wata matsalar na neman ɓarkewa wadda za a iya cewa yanzu haka rundunar sojin ta Najeriya ta tabbatar da cewa abin da wasu masu zuga su a gefe ke yi wato burinsu ba zai cika ba. Hakan dai na nufin da cewa akwai Turawa da kuma wasu mutane a nan gida Najeriya wato wanda suke zuga sojojin Najeriya akan cewa su kifar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma su yi masa juyin mulki. Wannan dai al'amari za a iya cewa tun bayan afkuwar juyin mulkin ƙasar ta Nijar, wato ita ma ƙasar ta Najeriya ta shiga halin ha'ula'i ko kuma a ce tsanani na rayuwa. Tun lokacin da aka gudanar da zanga-zangar wato a ƙin amincewa da ƙarin kuɗin man fetur, wanda kuma hakan ya ƙara tunzura 'yan Najeriya ƙwarai da gaske, kuma 'yan Najeriya da dama sun shiga halin ha'ula'i. A daidai lokacin da yanzu haka za a iya cewa ma farashin dala har ya kai 925, sannan kuma ana sayar da litan mai akan naira 600 da wani abu, sannan kuma ana ma expecting ɗin cewa wato ƙarin kuɗin man zai ƙaru zuwa 750. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wato tabbatar da cewa akwai matsin rayuwa a Najeriya. Sai dai kuma za a iya cewa tuni an yi sa'a, wato sojojin Najeriya sun ƙi amincewa da waccan ziga, ma'ana da wasu mutane ke yi musu cewa su kifar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu dai abin da mutane ya kamata su gane shine wato juyin mulki na ƙara wato kawo matsaloli wato a ƙasa, kuma juyin mulki ba zai zama alkhairi ba, ba lallai ne ya zama mafita ga ƙasa ba. A duk lokacin da aka samu matsala irin ta wannan rana ko a ce a kifar da gwamnati, wato za ka ga kuma an sake shiga wato wata sabuwar matsala. Yanzu haka dai ƙasashen Najeriya ko kuma a ce ƙasashe renon Ingila suna da sauƙi wato wajen samun juyin mulki, amma ƙasashe kamar wanda suka shafi renon wato Faransa, musamman ma ƙasashe 14 da Faransa ta rena kuma take cewa ta ba su 'yancin kai, wanda ya haɗa akwai Nijar a ciki, akwai Benin, akwai Togo, akwai wato a Cote d'Ivoire da dai sauran ƙasashe. Waɗannan irin ƙasashen suna yawan fama da abin da ya shafi juyin mulki sakamakon har yanzu ba su da wani 'yanci a kansu. Wannan dalilin yasa a kowane lokaci suke samun wato fuskantar wato ƙalubale na juyin mulki. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai.